بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, za mu shiga cikin littafin nan da yardar Allah mai suna Mabahithun Jami'a min Kutubi Siyasa Shar'iyya Nafi'a. Za mu faro daga babin da ika babin, wato shimfiɗar littafin. Shimfiɗar littafin ta zo a shafi na 7, kuma shi ne shafi na farko, shafi na 7 ɗin shafi na farko da aka fara magana akan abin da littafin ya ƙunsa. Gaba ɗaya kafin sa kamar bayanai ne na su waɗanda suka haɗa littafin da sunansu da irin ƙoƙarin da suka yi da wanda suka ɗauki nauyin buga littafin, kamar yadda dama ni ma na faɗa a shirye-shiryen da suka gabata. Da haka sai suka fara da maganar bayani akan ma'anar siyasa, da yake littafin sunansa Mabahithun Jami'a min Kutubi Siyasa Shar'iyya Annafi'a, kamar waɗansu tattararrun bayanai da aka tattaro su daga littattafan ilimin siyasa masu amfani. To saboda haka, tunda an yi maganar ilimin siyasa, sai suka fara da bayanin menene ma'anar siyasa, musamman a ilimin littattafan Larabci. Yawanci in za a yi magana akan abu, akan fara da bayanin abun, shine abin da a Larabci ake cewa da shi at-ta'rif, wato da Turanci ana cewa shi definition, wato meye abin da za mu yi magana a kansa, meye ma'anarsa, me ya ƙunsa, me ake nufi da shi, ya ma'anarsa take a harshe, kuma ya ma'anarsa take a fannin ilimin da ake magana a kai. Saboda kamar yadda aka sani, kowane harshe na duniya, har da harshen Hausa, za ka iya samun wata kalmar da ake amfani da ita a harshe, idan an faɗa kowa wannan ma'anar ta harshe yake iya fahimta, amma sai ya zama waɗansu sun keɓe wannan kalmar kuma su ma'anarta a gunsu daban da yadda take a gurin a harshe a gurin kowa da kowa. Yanzu bari in ba da misali. Yanzu kamar misali kalmar ruwa, in aka ce ruwa, duk Bahaushen duniya in ya ji an ce ruwa, ya san shi ne dai ruwan da muke sha. Ruwan sha shi ne ruwa, ko ruwan sama ne ko kuma ruwan kogi ne ko ruwan rijiya, ruwa dai da ake sha a rayu shi ne ruwa. Amma sai mu samu waɗansu kuma a fannonin rayuwa daban-daban sun ɗauki kalmar ruwa, in sun ce ruwa to ba ruwan sha suke nufi ba. Abin da suke nufi su a fannin su wani abu daban. Idan ma'aikata ne, in suka ce kai ai yau fa an yi ruwa, to suna nufin an ɗauki albashi, ba ruwan sha suke nufi ba. To ka ga a nan kalmar ruwa a harshen Hausa tana da ma'anar ruwan sha, amma a gurin ma'aikatan gwamnati in suna maganar albashi, ruwa ba ruwan sha yake nufi ba, yana nufin cewa an biya kuɗin albashi a ƙarshen wata. Ka ga shi ne akan ce abu lughatan wa istilahan, ma'ana ruwa lughatan shi ne ruwan sha, ruwa istilahan a gurin ma'aikatan gwamnati shi ne ba da samun albashi. To kuma ruwa ɗin dai idan aka zo, kaman ban san yanzu ba, amma dai a shekarun baya in aka tafi kasuwa, irin masu baje kaya ɗin nan a bakin kasuwa, waɗanda suke baje kayan siyarwarsu a bakin titi, idan ka ji sun ce ruwa, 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 to kowa zai falle a guje. Su kuma ba albashi suke nufi ba, ba kuma ruwan sama ko kuma ruwan kogi suke nufi ba, suna nufin cewa masu kame ne suka taho, shi ne ruwa. Ka ga a nan gun shi ne istilah ɗinsu. To yanzu haka in an zo kalmar siyasa, sai su fassara ta, masu ilimi a harshen Larabci za su faɗi me siyasa take nufi a harshen Larabci, me kuma take nufi a wurin malaman ilimin siyasa. Da haka a dunƙule har kalmar siyasa a Larabci, da yake kuma yanzu muna faɗarta a Larabci kuma dai haka take a Hausa. Yanzu kalmar siyasa, duk da yake asalin kalmar Larabci ce, amma kuma ta zama kalmar Hausa, saboda duk Bahaushe ya san me ake nufi da siyasa. To siyasa kalmar Larabci ce, asalinta tana da ma'anoni daban-daban. Daga cikin ma'anoninta shi ne dabarar tafi da wani abu. Duk abin da za a yi wata dabara ta musamman yadda za a tafi da shi domin samun biyan buƙata da kyautata wannan abun, shi ne siyasa. Hatta dabbobi, idan mutum makiyayi ne, idan yana da wata hikima ta yadda zai kaɗa dabbobinsa su ci kayan abincinsu mai amfani, to wannan abun siyasa ce ta dabbobi.
Ko kuma a'a, wani abin hawa wanda baya yarda a hau shi a yi tafiya a kansa sai an san dabarar da za a yi ya saba, kamar doki misali. Ai ka ga doki ba wanda zai zo kawai a kawo doki ya yarda a ɗaura masa linzami a hau gadon bayansa a hau sukuwa. Sai daga baya, sai kafin sannan an tafi da dokin yanda zai saba, ya san zai yarda a hau gadon bayansa, a zungure shi, ya san in an yi masa zungura kaza ana nufin ya tafi a guje, in an yi masa abu kaza ana nufin ya tsaya. To wannan ita ce siyasa a Larabci. Wato duk wata hanya da za a sarrafa wani abu don samun wani amfani da kyautatuwa cikin sauƙi, ita ce kalmar siyasa a Larabci, a cikin harshe kenan. Don haka duk shi ya sa a shafi na 9 sai suka ce was-siyasatu fil lugha, siyasa a cikin harshen Larabci, ta'ani, abin da take nufi shine alqiyamu ala shay'i bil hikma, tafi da abu a bisa hikima, wa husnul tasarrufi, da kyautata sarrafa wannan al'amarin, wan nazar wat tadqiq ma'a tadbir al mustamir fihi, da yin duba akan tafi da al'amarin nan da kuma wato bin diddigi dalla dalla a kyautata tafi da wannan al'amarin har zuwa cimma nasara a kansa. To wannan shine siyasa a cikin harshen Larabci. To amma me siyasa take nufi a ilimin shari'a? Sai suka ce as-siyasatu fil istilah, siyasa a wajen malamai masana ilimin siyasa ta Musulunci, abin da ake nufi da siyasa shine was-siyasatu inda ulama'il Islam, siyasa a gurin malaman Musulunci, laha madlulatun kathira, tana da ma'anoni da abin da take shiryarwa zuwa gare shi masu yawa. Lidhalika ikhtalafa al-fuqaha'u, don haka malamai suka samu saɓani da waɗansunsu a da da yanzu wajen mecece siyasa. Kullun hasaba wijhati nazarihi, kowa gwargwadon yanda mahangarsa take haka yake faɗar ma'ana a siyasa. To irin nan ne nake cewa in na zo ba za mu rinƙa tsawaitawa ba wajen maganar saɓani, in mutum ya samu littafin zai gani, amma in muka ɗauki wata daga cikin fassarar wadda ta ba da ma'ana sosai, to sai mu gamsu da iya wannan fassarar da aka yi. To akwai wani malami da yake cewa a siyasa istislahul khalqi, kawo gyara da nagarta a rayuwar halitta, bi irshadihim ila tariqil munji, ta yanda za a jagoranci mutane su bi hanyar da za ta tserar da su, su kai ga tsira da samun biyan buƙata. Fil ajili wal ajili, su samu tsira a rayuwarsu ta duniya, su samu tsira a rayuwarsu ta lahira. Wannan ita ce siyasa. Wannan kuma ita ce cikakkiyar ma'anar siyasa wadda za ta zama mafi kamala a gurin musulmi. Saboda haka mutumin da zai zo yanzu haka muka ɗauki 'yan siyasa guda uku, wane ne cikakken ɗan siyasa? Ɗan siyasar da zai zo ya ce ai idan kun zaɓe ni wallahi kakarku ta yanke saƙa, komai za ku ji shi bajau, kamar yadda ake faɗa a da in ana barkwanci, za ma ku riƙa kunna famfo ku ga damammiyar fura da nono tana zubowa a cikin gidajenku kuna sha, ƙarya da gaskiya, duk abin da za a ruɗi jama'a. To idan kuma ya samu mulkin sai ku neme shi ku rasa, ba abin da yake gabansa illa ya tara kuɗin da ba za su ƙare ba. To ka ga wannan ba ɗan siyasa ba ne a tsarin Musulunci, wannan kawai ɓarawo ne, kuma sannan azzalumi ne, kuma sannan maƙaryaci ne, kuma sannan mai saɓa alƙawari ne, kuma maci amana ne. Kar ma wanda ya ƙara kiransa ɗan siyasa, kuma shi ma in ya kira kansa ɗan siyasa to ya yaudari kansa. To wani ɗan siyasar kuma wanda zai zo ya ce ai shi mai kishin talakawa ne, mai kishin al'umma ne, in ya samu mulki zai kyautata wa kowa, za a samu hanyoyi na sufuri masu kyau, za a samu abin hawa mai sauƙi, za a kyautata rayuwar jama'a, za su samu jin daɗin rayuwa da walwala, za a inganta kiwon lafiya, za a samu ilimi da makarantu managarta, za a samu bunƙasa tattalin arziki, za a samu zaman lafiya, za a kawar da kowane irin tashin hankali. Amma shi a iya nan ya tsaya. To gaskiya ba laifi, shi wannan ba laifi. Domin ko ba komai dai mutane sun samu ingantacciyar rayuwa kuma rayuwa ta inganta, waɗansu mutanen za su yi amfani da wannan su kyautata rayuwarsu. Amma duk da haka shi wannan rabi bai cika rabi ba, domin a nan ba mu ji me i kawo na yanda zai inganta rayuwar al'umma wajen tsakaninsu da Ubangiji, wajen yin ayyuka na alkhairi, saboda ita kanta duniya idan ta samu komai ya yiwu, in babu tsoron Allah kuma wannan duniyar halaka ce.
Mutane sun samu kuɗi ba talauci, sun samu lafiya ba rashin lafiya, sun samu abinci babu yunwa, amma ba tsoron Allah, wani sabon bala'i ne zai zo. Kuma shi kenan sai amfani da lafiya a cuci al'umma, sai amfani da ƙoshi a yi ɓarna, sai ya zamana cewa kamar yadda muke ganin waɗansu mutane a wasu ƙasashe, duniya ta yi kyau, komai ya yi ya ji, amma kuma ya zamana cewa sai ɓarna, sai ɓarna, sai lalata, sai taɓara. Kuma sai ya zamana cewa kuma duniya ma ba su ci moranta ba. To saboda haka wannan shi ma ba ɗan siyasa ba ne a mahangar musulunci, saboda shi kawai tuwo ya sani da kuɗi da kuma jin daɗin duniya. To amma aka ce ga ɗan siyasa wanda shi zai jagoranci jama'a akan za su samu ingantacciyar rayuwa da ilimi da tattalin arziki da zaman lafiya, kuma zai ƙoƙari ya kawo kyakkyawan ayyuka, ya jagoranci jama'a a bisa ayyuka na alkhairi, ya kawar da ɓarna, ya umarni da kyakkyawan aiki, ya hani ga mummunan aiki, musulmi a cikinsu ya jagorance su a bisa imani da Allah da kyautata rayuwa bisa tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u da na managarta, to wannan fa shine ɗan siyasa na haƙiƙa. Babu ɗan siyasa sai wannan, saboda siyasarsa za ta jagoranci jama'a a bisa samun ingantuwar rayuwa fil ajili wal ajili, a samu kyautatuwar rayuwa ta duniya da kyautatuwar rayuwa ta lahira. Ai na ɗauka wannan ita ce addu'ar da duk musulmi suke a kowane lokaci: rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ita ce cikakkiyar rayuwa. Allah ka azurta mu da ingantacciyar rayuwa a duniya da ingantacciyar rayuwa a lahira, kuma ka tserar da mu daga azabar wuta. Domin idan mutum ya fi kowa jin daɗin rayuwar duniya, idan ya fi kowa tsawon rai a duniya, in ya fi kowa ƙuruciya da morewa a duniya, idan ya je lahira ba kyawawan ayyuka ya shiga wuta, ba ma zai iya tuna jin daɗi ko ƙwaya ɗaya da ya yi a duniya ɗin ba. Da saboda haka jin daɗin lahira shine cikakken jin daɗi. To don haka wannan fassarar ta ɗan siyasa wanda zai damu da rayuwar al'ummarsa ta duniya da ta lahira, zai damu da ilimin al'ummarsa na duniya da na addini, wanda zai damu da zaman lafiyar al'ummarsa domin su zama mutanen kirki, to wannan shine cikakken ɗan siyasa. To sai kuma muka zo bayani a cikin inda malamai suka yi bayani akan hukuncin shari'a wajen samar da shugaba. To a dunƙule a shafi na 15 da shafi na har zuwa shafi na 19, to gabaki ɗaya yana bayani ne akan ta'arifi ɗin nan, bayani akan ma'anar siyasa. To sai kuma mu zo shafi na 19, wanda a ciki suke cewa abin da ake so ɗan siyasa ya samar a cikin al'ummarsa shine abin da da Hausa ya zama Hausa, a Larabci ake cewa da shi al-maslaha, da Hausa muke cewa maslaha. To ita kuma maslaha ɗin nan abin da take nufi shine duk abin da zai zama alheri ne ga al'umma shine maslaha. Kuma duk abin da zai zama illa da ɓarna da cutarwa ga al'umma shine ɓarna, shine ake so shugaba ya kautar da jama'a daga gare su. To a nan fa sai suka shiga zancen kuma ilmul maqasid, manufofin shari'ar musulunci, wanda aka ce shari'ar musulunci an gina ta ne akan tabbatarwa mutane maslaha. Maslaha ɗin nan kuma da akwai maslahar da suka kasa ta kashi uku. Da akwai maslahar da lallai ilalla al'ummomi suna buƙatar waɗannan abubuwa, idan babu su rayuwa ba ta tafi daidai ba. Shine ake cewa ita ad-daruriyatu, buƙatu na dolen dole. Ni haka nake fassara su da Hausa. Ad-daruriyatu, buƙatu na dolen dole, waɗanda in ba su rayuwa ba ta tafiyu ba. Sai kuma buƙatu na alhajiyatu, buƙatu waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci, wanda a cikin ilmul maqasid su alhajiyatu ɗin nan masu matuƙar muhimmanci, wani lokaci tsananin buƙatuwa zuwa gare su yakan yi sama ya je ya zama yana daga cikin buƙatu ɗin su ma na dolen dole. Sai kuma at-tahsiniyatu, wato buƙatu waɗanda suke na jin daɗi da walwala da ado da kwalliya, idan ba a same su ba Rayuwa ba ta samu wani tangarɗa ba, ta samu cikas ba, amma kuma za a samu ɗan rashin jin daɗi. In kuma an same su, to komai ya fi zama daidai. To ana so shugaba ya ƙoƙari ya tabbatar da cewa al'ummar da yake shugabanta suna samun biyan bukatunsu na dolen dole, kuma suna samun bukatunsu na tsananin buƙata, kuma suna samun bukatunsu na ado da kwalliya da jin daɗi. In an samu haka, shine abin da aka fi buƙata. Amma idan kamar yadda wani lokaci wajen siyasar al'umma da siyasar tattalin arziki da siyasar zamantakewa, wani lokaci gwamnati takan samu kanta ba komai za ta iya yi ba. To idan ba za ta iya yin komai ba, to sai ta mai da hankali akan abin da ya fi muhimmanci. Sanda aka samu dama kuma sai a yi wanda yake bin sa a muhimmanci. Sanda aka samu dama kuma sai a yi wanda yake bin sa a muhimmanci. Wannan ana magana ne a yayin da gwamnati take gwamnati, shugabanni suke shugabanni. Ba irin shugabanni a ƙasashenmu masu tasowa ba da za su yi ta ba wa talakawa haƙuri, wallahi ba za mu iya muku kaza ba saboda ba kuɗi. Can kuma sai ka ji kuɗin da suka ninninka wannan abun mutum ɗaya ya kwashe su. So ka ga wannan ba da su muke magana ba, muna magana a inda gwamnati take gwamnati, shugaba yake shugaba, siyasa take siyasa. To su wane ne bukatun dolen dole? To bukatun dolen dole ɗin nan su ne ad-daruriyatu ɗin nan wanda Imam Al-Ghazali, Allah ya ƙara masa rahama, ya yi istinbaɗin su, ya gano su. Kuma duk malamai suka ittifaƙi a kansu, ba a saɓani. Sai abin da ba a rasa ba, cewa abubuwa guda biyar duk al'umma suna buƙatar su a musulunci. Shine kiyaye musu addininsu, shine hifzuddini, kiyaye addini, ya zamana cewa mutane suna bautawa Allah shi shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya, kuma an kiyaye haƙƙin Ubangiji, kuma ana biyayya da umarninsa, kuma ana ɗabbaƙa dokokinsa a tsakankanin al'umma. Wannan abu ne wanda yake idan ba a same shi ba, to ba abin da zai yi daɗi a rayuwa. Kuma rayuwarmu ta yau shaida ce, al'ummomi daban-daban a duniya suna nan ba abin da suka rasa, amma saboda babu imani, babu addini, kuma sun rasa komai. Ita kanta duniyar da abin da suka mallaka ba ta yi musu daɗi, kuma wasu ma tsufa suke yi su haukace. Saboda me? Saboda ba su rasa komai ba, amma kuma tunanin cewa anya kuwa rayuwar nan da suka yi ita kenan, bayan ta ba wani abu. Saboda haka ƙoƙarin kira zuwa ga addinin musulunci da yaɗa addinin musulunci da kuma su kansu musulmin a tarbiyyantar da su akan tarbiyyar musulunci ta haƙiƙa. To wannan babban taimako ne ga ɗan adam, domin ɗan adam yana da buƙata ta dolen dole zuwa ya bauta wa mahaliccinsa. Sai kuma kiyaye rayuwa. Ita kuma rayuwa ta kowa da kowa, duk wani mai rai ana so a kiyaye rayuwarsa. Shi yasa addinin musulunci aka nuna mana gaba ɗaya al'umma suna da buƙata a kiyaye rayuwarsu, kar a bari al'amura na tsaro su taɓarɓare ta yadda rayuwar ɗan adam ba ta da garanti. Domin a ƙa'idar addinin musulunci ba rayuwar ɗan adam ba, rayuwar dabba ma da ta tsuntsu tana da muhimmanci. Ba a yarda haka kawai a kashe abu ba gaira babu dalili, ballantana kuma mutum. Shi yasa ake so a zauna lafiya, hatta da aka halatta ko aka wajabta jihadi in ta kama a musulunci. To ana wajabta shi ne saboda a rayu, ba wai saboda a kashe mutane ba. Domin a jihadi ana yin sa ne akan waɗanda suke hatsabibai, tantirai, wanda suka hana zaman lafiya, sai a yi jihadi a karya su. Saboda haka sai a samu zaman lafiya da musulmi da kafiri, kowa ya zauna ba tare da wani yana cutar kowa ba. To saboda haka wannan shi ma yake da nasa buƙatuwa ta dolen dole da ake buƙata zuwa ga kiyaye rayuwa. To sai kuma buƙata ta dolen dole ta uku bayan kiyaye rayuwa, to kuma shine sai kuma kiyaye wato hankali. To ana so a ce kowa yana da cikakken hankali, kuma hankalinsa lafiyayye ne shi, don saboda ita shari'a ta san muhimmancin hankali, ba ta hulɗa ma da mutum sai yana da cikakken hankali. Mai cikakken hankalin ma da a ce wani abu zai sami hankalin nasa, to shari'a sai ta ɗauke ƙafa, sai dai ta sa a ci gaba da kula da shi kuma. Mai hankali da zai zama mahaukaci, yanzu an ɗauke alƙalami daga kansa. Mai hankali ma ko da ba mahaukaci ba ne, idan ya samu farfaɗiya ko ya samu wani abu da ya dugunzuma hankalinsa, yanzu shi an koma kuma yanda za a yi da shi ne, ba shi ake tambaya da hankali ba. Ko kuma yaro ƙarami, shari'a ba ta fara tuhumarsa sai idan ya samu cikakken hankali. Kai, mutum da yake lafiyarsa ƙalau ma, ba shi da wata larura, amma sai yana bacci, to ai mai bacci ba ya da hankali. To shi ma yanzu shari'a ta ɗauke sai idan ya farka kuma ya dawo cikin hayyacinsa. Don haka ne shari'a ta wajabta kiyaye hankali ta hanyar tarbiyya Da kuma ilimi, saboda ilimi shine abincin hankali. Sannan kuma haka shari'a ta kawo kandagarki, ta kiyaye, ta hana abin da zai lalata hankali, shine ta haramta shaye-shaye da kayan maye kamar su giya da su ƙwayoyin da suke gurɓata hankali da su wiwi ne da duk wani abu da aka sani da ake sha ya lalata hankali. Shari'a ta haramta shi, ta kuma ta tanadi huƙuba, horo mai tsanani da zai tsawatar domin saboda muhimmancin hankali. To saboda haka wannan buƙata ce ta dolen dole, kiyaye hankali. Sannan sai kuma buƙata ta huɗu ta dolen dole shine zurriya. Don haka ne saboda a kare zurriya, wato abin da nake nufi shine hayayyafa da ‘ya'ya da iyali. Wato ma'ana in an ce zuriya a nan ana maganar iyali. Saboda haka tsarin iyali yake da matuƙar, zamantakewar iyali take da matuƙar muhimmanci a addinin Musulunci. Ana so ya zamana cewa kar wani ya zo duniya sai ta hanyar aure, miji da mata na shari'a. Duk wanda za a haifa ya zo duniya ta hanyar aure, kar a yadda wani ya zo duniya ba ta hanyar aure ba. Saboda haka, saboda a kare zurriya, don haka shari'a ta ba wa aure muhimmanci. Da zarar mutane sun isa aure, suna da hali su yi aure, kuma da sun yi aure wajibi ne su zauna lafiya, kowa ya yi haƙuri da kowa. Saboda me? Saboda abin da Allah zai bayar na zurriya ya samu masu kula da shi da za su ba shi buƙatuwar da yake buƙata, a rinƙa samar wa al'umma wato zurriya da za ta rinƙa zama alheri ga al'umma. Wato kamar miji da mata, kamar wata masana'anta ce ko maɓuɓɓuga za ta rinƙa ɓuɓɓugowa da al'umma ɗaiɗaikun mutanen da za su zama alheri a cikin al'umma. Aikin fa iyaye kenan. Su kansu iyaye duk abin da suke yi na su yi aure, a yi soyayya, a yi farin ciki, a ji daɗi, duk albarkacin haihuwa ne. Domin ba don albarkacin haihuwa ba, duk wannan abin ba zai zo ba. Saboda su haifi mutum, kuma shi mutum yana buƙatar kulawa, tunda shi ne zai zama mai jagorantar rayuwa kuma da al'umma a bayan ƙasa. Saboda haka yana buƙatar doguwar tarbiyya. Shi yasa za a samu ɗan mutum ya fi samun dogon lokaci wajen yarinta, ba kamar ɗan sauran halittu ba kamar dabbobi da tsuntsaye, nan da nan suke girma tunda ba su da wani muhimmin aiki. Amma ɗan mutum sai ya yi aƙalla shekara 14, 15 ana tarairayarsa, ana kula da abincinsa, abin shansa, lafiyarsa, ƙwaƙwalwarsa, zuciyarsa, gaɓoɓin jikinsa, tarbiyyarsa, iliminsa, har ya zo ya zama cikakke, shi ma shi kuma ya ɗauki gabaran ci gaba da gudanar da rayuwa. To duk wannan abin da iyaye suke yi, ma'aurata suke, albarkacin ‘ya'ya ne. To saboda haka wannan yake da zuriya take da matuƙar muhimmanci. Shi yasa aka hana zuwan ɗa duniya ba ta hanyar aure ba a ƙa'ida ta Musulunci. To sai kuma wannan ɗin zurriya ɗin ana iya haɗe ta da mutunci, al'ird kenan, annaslu wal irdu. In kuma an ga dama ana iya raba su kamar wanda suka raba su, sai su zama shida. Da mutunci da kuma, wato in an ce kare mutuncin mutum, shine kowane mutum ana so a kare mutuncinsa. Don haka aka hana a zagi mutum ko a yi masa ƙazafi ko a yi masa sharri ko a wulaƙanta shi ko a tozarta shi ko a raina shi ko a mai da shi abin izgili ko a yi masa sharri ko a yi masa ƙage, duka don saboda ana so kowane mutum ya ji kansa shi mai martaba ne, mai mutunci ne, wanda wannan za ta taimake shi, shi ma ya zama ingantaccen mutum a cikin al'umma. To sai kuma buƙata ta biyar ko ta shida ita ce dukiya. Dukiya tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Da haka za mu samu a cikin hukunce-hukunce gaɓoɓin nan na Musulunci, na rukunan Musulunci, galibinsu ba su yiwuwa ma sai da dukiya. Hatta a sallah, ka gani, sallah tana da buƙatar masallaci, ana buƙatar ruwa na alwala, ana buƙatar shimfiɗa da sauransu. Aikin hajji sai mutum yana da iko na dukiya, zakka sai yana da iko na dukiya. Kuma saboda dukiyar ta shiga cikin al'umma, da haka shari'a ta wajabta abubuwan da za su yaɗa dukiya a cikin al'umma. Aka hana zalunci, aka hana caca, aka hana sata, saboda kada a kassara dukiyar mutane. Sannan aka wajabta sana'a da aikin yi, kuma aka wajabta yin gaskiya a cikin sana'a da aikin yi saboda dukiya ta yaɗu. Sannan aka shar'anta sadaka, aka wajabta zakka, aka shar'anta kyauta, aka shar'anta zumunci, aka shar'anta sada zumunci saboda dukiya ta yaɗu cikin al'umma haka gabaki ɗaya. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyar su ne maslaha. Idan an ce gwamnati tana da manufofin da za ta aiwatar a cikin al'umma, to waɗannan abubuwa guda biyar su ne mafiya muhimmanci da za a tabbatar cewa kowa yana da su, saboda buƙata ce ta dolen dole.
Idan Allah ya kai mu kuma shiri na gaba, insha Allahu ta'ala, ma ɗora mu ci gaba daga inda muka tsaya a shafi na 21. Allah ya kai mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.